Wani wai shi da bai san an cusa masa kawai a kansa cewa ai ɗariƙa matsala ce, 'yan ɗariƙa 'yan wuta ne, wai sai ya ce wai maulidi shine ɗariƙa. Ba su da alaƙa ma ai. Kusancinsu ɗaya ne kawai. Sufaye, 'yan ɗariƙa sufaye su suka fi, to abun ba daɗi a faɗa a kunnanka, amma dole a faɗa haka, su suka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ba yanda za ka yi haka, za ka haƙura kawai. Kuma sun ce suna bin ɗariƙar sufaye. Wato shi sufancin wani abu ne daban wanda malamai sun yi ta ƙoƙarin su gano menene ma'anar sufanci. Wasu suka ce kalmar ba larabci ba ce asalinta, kalma ce wacce aka ciro ta daga cikin philosophy. Kalmar philosophy kuma ba turanci ba ce asalinta, domin kalmomi ne guda biyu na Latin, da philo da sophio. Philo shine mai love, sophio shine wisdom. Love of wisdom shine aka hada aka yi philosophy. Shi yasa suka kiran shi mother of all sciences. To wai saboda falsafa aka sa musu ake kiran tasawuf tasawuf, ko kuma a'a saboda kayan da suke sawa ne, saboda suna sa fata, rigar fata, saboda tsabar rashin damuwa da duniya, ko kuma a'a asalin maganar saboda zuhudu ne, domin akwai ashabu abin nan, ashabu suffa a cikin sahabbai waɗanda ake kiransu ashabu suffa, waɗanda ba sa aikin komai sai ɗaukan hadisi da ilimin ƙur'ani a wajen manzo sallallahu alaihi sallama. Har idan aka ana neman aka yi girbin dabino, sai an aka kakkaɗo dabino, sai a zaɓi wanda kiyashi ya fara ci a rarrataya a bakin ƙofa, shi suke ɗan tsitsinta suna ci. Shine a kan shi Allah ya saukar da lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Akwai maganganu da yawa akan asalin maganan tasawuf, amma duk maganganun suna komawa akan cewa sufaye su ne waɗanda suke yin zuhudu mai yawan gaske, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce izhad fi dunya yuhibbuka nasu yuhibbuka Allahu wazhad fi ma inda nasi.